Assalamu alaikum, barkanmu da yammacin yau Alhamis, ga labarai daga Leadership Hausa, sunana Habiba Sanda Lemu. Gwamnatin tarayya ta yi gargaɗin cewa kwanaki 43 daga jihohi 14 na iya fuskantar ruwan sama mai yawa da ambaliya daga ranar 4 zuwa 8 ga watan Satumba 2025. Wannan gargaɗi ya fito ne daga cibiyar da ke gargaɗi kan ambaliyar ruwa da ke ƙarƙashin ma'aikatar muhalli. Jihohin da abin zai shafa sun haɗa da Ebonyi, Cross River, Kano, Zamfara, Taraba, Abia, Yobe, Plateau, Borno, Imo, Niger, Sokoto, Kaduna da Akwa Ibom. Ambaliyar ruwan ta riga ta raba mutane da dama da muhallinsu a Najeriya, ta lalata gonuka da gidaje. Masana sun ce sauyin yanayi da kuma rashin ingantattun magudanar ruwa ne ke ƙara tsananta matsalar. Hakimin Bagaji Odo a gundumar Sanata ta Kogi ta Gabas, HRH David Akpa, da aka yi garkuwa da shi a ranar Litinin, ya shaƙi iskar 'yanci. Hakan ya fito ne a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun Gift Idoga, sakataren yaɗa labarai na shugaban ƙaramar hukumar Omala, Honorable Edibo Mark. Idoga ya ce ƙoƙarin shugaban hukumar jami'an tsaro mafarauta da 'yan bindiga ya samar da sakamako mai kyau tare da ceto basaraken a safiyar Alhamis. Ya kuma ce hakimin da aka ceto a halin yanzu yana gidan shugaban hukumar inda yake jinya. A wani labarin kuma, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wasu mutane uku da ake zargin 'yan damfara ne da suka damfari wani tsabar kuɗi har naira 1,300,000 ta hanyar basaja da jami'an tsaro. Waɗanda ake zargi sun haɗa da Nasiru Adamu mai shekara 30 daga jihar Sokoto, Yusuf Sani 49 da Aliyu Yusuf ɗan shekara 25. Dukkaninsu daga ƙaramar hukumar Daura ta jihar Katsina. An kama su ne a ranar 2 ga Satumba 2025 da misalin ƙarfe 1:30 na rana a unguwar Ɗan Agudi ta Kano. Kakakin rundunar, Honorable Kiyawa, a cikin wata sanarwa da ya raba wa manema labarai a ranar Alhamis, ya bayyana cewa kamen ya biyo bayan kiran gaggawa da aka daga waɗanda aka damfara mai suna Salisu Ibrahim. Ƙarshen labaran kenan. Domin neman ƙarin bayani kan labarunmu, za ku iya ziyartar shafinmu na hausa.leadership.ng ko kuma shafukanmu na sada zumunta a Leadership Hausa a Facebook, Instagram, Twitter ko kuma tashar mu ta YouTube. Ni Habiba Sanda Lemu nake cewa mu wani lafiya.
Be part of our brand. Leadership for God and country.